Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 42. Kina neman mijinki ko? Kina da gaskiya. Jira babu daɗi, amma ga mu nan akan hanya. Saura kaɗan mu iso. Allah ya kawo ku lafiya, baba. Ta faɗa tare da kashe wayar. Ko ma dai menene, ta san abin da sauƙi tunda ta ji muryar baban a natse. Ajiyar zuciya ta yi ta yi saukewa tare da sauraron yadda abin da ke cikinta yake motsi. Basu fi minti 10 da gama wayar ba, ta ji tsayawar mota, don haka ta fito tsakar gida. Wannan karan ma Alhaji Babba ne tare da baban Asma'u riƙe da dattijo, sai dai wannan lokacin idonsa buɗe, da alama dai ƙwari ne bai da shi. Cikin ɗakinsa aka nufa da shi har kan gadonsa ya kwanta. Gaba ɗayansu suna tsaye a kansa, don haka ya fara faɗin, "Baba, ku je ku huta, tun safe kuna tsaye, na samu sauƙi fa, kar ku damu." "To, Allah ya daɗa baka lafiya, kuma ka cire tunani, ka ji dai abin da likita ya ce, zuciyarka na neman kamuwa da babban ciwo, don haka ka bar ɗaga hankalinka, ka dinga sauƙaƙa mata, ka dinga sauƙaƙa ma kanka abubuwa, ka bar ɗaukan abun kana sa a cikin rai. Mutum na karɓar rayuwa ne a duk inda ta zo masa, ya yi haƙuri da ita, komai ƙaddara ne, haka Allah ya nufa. Daman can iya kwanakinsa ne wannan. Tunanin naka ajiye shi a gefe, kai dai ka masa addu'a kawai." Cikin girmamawa ce, "Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi." Nan baban ya musu sallama ya wuce gida, yayin da su Alhaji Babba da mama suka fita, ya rage sai Umma da Asma'u. Ɗauko ledan maganin Umma ta yi ta miƙa Asma'u. "Gashi nan, ki adana Asma'u, ki kula sosai da shan maganin, kuma ki zauna nan ki kula da shi." Katse su dattijo yayi da faɗin, "Ba na so Umma, ku tafi kawai, wannan ‘yar yarinyar ce za ta wani kula da ni?" Wani irin kallo Asma'u ta mai kama da harara a daidai lokacin da Umma ta ce, "Me zai hana ta iyawa? Sai ta zauna ta yi ta lallashinka kamar yaron goye, tunda ka fi ganewa haka. Kai duk maganar da za a maka ba ji kake ba, wadda ke ma yadda kake so kuma baya nan, Allah ya karɓi bayan kayansa, amma ka rasa abin da zaka saka masa da shi sai kuka. Tunda aka yi mutuwan nan kake kurma ihu sai ka ce wani arne." Cikin yamutsa fuska ya ce, "Na fa bari Umma, kina fa faɗa gaban yarinyar nan ina ihu salon ta raina ni. To na nawa kuma, har a gabanta ma kayi." Kallon Asma'u ta yi ta ce, "Ni na tafi, Allah ya ƙara sauƙi." Tana fita Asma'u ta zabga dattijo harara a daidai lokacin da yake ƙoƙarin rufe idonsa. Fasawa ya tare da juyowa cikin gyara kwanciyarsa ya ce, "Mene kike zabga min irin wannan harara haka? Cewa fa kai wai ban wani iya kula da kai." Yaƙe ya yi sannan ya riƙe hannunta, "Yanzu idan na kasa tashi za ki iya ɗaga ni? Na san ko kuka kika ga ina yi yanzu sai dai mu taru mu yi ta yi, babu mai iya rarrashin wani, gara ma ɗin kin ga ko me amfanin zamanki." Ƙara tuno baki ta yi, don haka ya ɗan jawo ta jikin shi ta kwanta. Bacci take a kanta a kan ƙirjinsa yayin da ya zagaya da hannunsa ɗaya yana ɗan shafa gashin kanta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta, don rabo da ta ji ta a cikin irin wannan yanayin tun kan rasuwar Abdullahi. Dattijo leƙa fuskar ta yayi, ya ga ta yi bacci, ajiyan zuciya ya ja tare da faɗin, "Dubi yarinyar da aka turo jinya, shine har ake wani cewa ta rarrashe ni. Ai ni na yi rashin da ba zan taɓa mantawa ba. Idan Abdullahi yana rarrashi na bai tashi gurin sai bacci ya ɗauke ni." Juyawa ya kalli inda Asma'u ke sauke numfashi. Ya yi murmushi a fili ya ce, "Allah ya ji ƙan Abdullahi, Allah ya sa ya huta." Zama ya yi a gurin jingine jikin gado cikin zubar da hawaye, duk inda ya kai Abdullahi idonsa ke hangowa. Lallai duniya ba komai ba ce. Jin kiran sallah ya sa Asma'u saurin farkawa tare da tashi zaune. Tunda ta kwanta ba ta tunanin ta farka, domin tunda aka yi mutuwar ba ta kuma yin bacci mai daɗi irin na yau ba. Amma me ganin dattijo ta yi a zaune yana bacci. Bala'in tausayi ya bata, don haka ta ɗan bigi gefen cikinsa. Buɗe ido ya yi sannan ta ce, "An kira sallah." Murmushi ya yi sannan ya sauko a gadon ya nufi toilet. Bai jima ba ya fito ya tafi masallaci, da alama jikinsa ya yi masa sauƙi sosai. Ita ma alwala ta yi ta yi sallah. Bayan ya dawo bacci ya kwanta, ita ko Asma'u tana miƙewa cikin gidan ta nufa.
Umma na ganin ta ce, "Ina mai jikin, da sauƙi ko?" "Eh, ya ji sauƙi Umma, har ma ya je masallaci." "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi." Hira suka yi ta yi da Umma sama-sama har gari ya fara haske, sannan Umma ta fita domin taya mama aiki. Bayan sun gama ne Umma ta ƙwala wa Asma'u kira, tashi ta yi ta fita tana ƙoƙarin wuce ƙofa ɗakin mama tana zagin Zainab. Ta hangi Zainab na ƙoƙarin sa wa jaririnta kaya. Wucewa ta yi zuwa kiran Umma. "Ga abincin ku nan," in ji Umma. Ɗauka ta yi ta kai falon dattijo. Zaune ta same sa yana sana'ar tashi ta zubar da hawaye. Bayan ta dire abincin ta kalle shi lokacin da yake goge fuskansa ta ce, "Wai kai ya Umar, har yau ba za ka bar kuka ba?" "Zan bari, abu ɗaya ke tsaya min a rai, na kasa cire shi cikin raina." Zama ta yi kusa da shi tana faɗin, "Me shi?" Na so a ce kafin Abdullahi ya tafi mun yi zaman da muka yi niyya tare da shi, mu ci abinci tare, mu yi bacci tare, da abin ba zai dame ni har haka ba. Hawaye ne suka taru a idonta, cikin muryan kuka ta ce, "Yanzu ba za ka bar maganar nan ba ko?" "Kar ki yi kuka Asma'u, kawai ni ma na kasa dainawa ne. Yanzu babban matsala ta a duniyan nan sanin damuwar Abdullahi. Ina roƙon Allah ya gwada min ko da a mafarki ne. Ke ma ki taya ni da addu'a." Jim Asma'u ta yi jikinta sanyaye, gara kawai na faɗa masa. Ya Umar, nacinsa ya yi yawa, amma ta yaya zan fara ne? Ta wani wajen zan ɗauko ne? Wallahi ban san ta ina zan fara ba, amma tabbas faɗa masa ɗin shine kwanciyar hankali, ko da ba zai ci gaba da zama da ni ba, dan ma kashe ni zai yi, ya kashe ni kawai. Miƙewa yayi tare da faɗin, "Ina zuwa, bara na yi wanka na zo." Yana shiga Asma'u ta fara kuka domin ta nemi hanyar da za ta fara da shi ta rasa. Idan za ta fara maganar ba ta san me za ta ce ba. Kuka ne ya ci ƙarfinta har ta saki muryarta sosai take kuka. Yana tsakiyar wanka ya fara jin kukan Asma'u. Kasa kunne tare da cewa, "Asma'u, Asma'u." Har sai da ya kira sau uku babu amsa. Sannan ya ko kiran Husna, "Zo mana." Bai ji tafiyanta ba kuma bata bar kukan ba, don haka ya yi saurin wanke kumfan jikinsa ya ɗauro tawul ya fito. Tsayayye yana kallon ta, zuwa can ya ce, "Me ya same ki haka? Me aka miki kike wa mutane kuka haka?" Zubawa ta yi ƙasa bisa gwiwarta tare da faɗin, "Ya Umar, na san abin da ya Abdullahi ya yi niyyar gaya maka kan ya rasu." Kanne idonsa ya yi ciki tsananin mamaki ya fara takowa ya tsaya gabanta. Hannunsa ya sa ya ɗago ta tare da faɗin, "Ba zan yi mamaki ba ko kaɗan, domin ke mutuniyarsa ce, gaya min meye shi ɗin." Har yanzu bata daina kuka ba, cikin matsanancin kuka take faɗin, "Ina jin tsoron faɗa maka, ban san ta yadda za ka ɗauki zancen ba, za ka fahimta ko ba za ka fahimta ba." A birkice ya ce, "Zan fahimta da zaran kin gaya min, idan abin da ke damun Abdullahi kenan, kina gaya min zan gane Asma'u, jikina zai bani, ina jinki." Kwanciya ta yi a jikin shi suna tsaye cikin hawaye tare da majina ta ce, "Ban san ta ina zan fara ba ai." Dattijo yana mai shafa kan Asma'u yake faɗin, "Ki fara ko ta ina, idan kin ga dama ta farko, in kin ga dama ki ɗauko min ta ƙarshe, ke koma ta ina ne ki yi magana kawai." Shiru ya ji ta a ƙirjinsa, don haka ya ƙara rungume ta sosai tare da faɗin, "Ina jinki." Lokacin muna zuwa kwanan gidan Hajiya ni da ya Abdullahi mun shaƙu sosai. Muna yin kowane irin wasa. Daga baya na fahimci Yaya Abdullahi yana taɓa min jiki. Na fara ƙoƙarin hanawa, amma shi yana nuna min ba don wani abu yake ba, kawai dai ya saba ne. Shiru ta yi a jikin shi, a hankali ya zame ɗan kwalin kanta tare da faɗin, "Ina jinki." Abin ya ɗauki lokaci sosai, idan har inna tara tana min faɗa, tana ganin ni ce ke shige mashi, tare da nuna min illar yawan shigewar da nake masa. Duk da haka ban bari ba, shi ma da na hana shi taɓa ni, fushi yake yi duk da cewa cikin wasa ne. A lokacin da na fara hanawa ne ya min alƙawarin zai aure ni, amma kar na gaya wa kowa sai na ƙara girma, don ya san ba za a min aure lokacin ba. Haka dai muka yi ta ɓoye abin har aka saka ranar Yaya Abdullahi da Zainab, ya rage wata ɗaya bikinsu. Wata rana muka je gidan Hajiya bata nan. Shiru Asma'u ta yi, ta kasa ƙarasawa, kuka take tana kwance ƙirjinsa. A hankali ya zame hannunsa da ya zagaye ta da shi yana faɗin, "Ina jin ki, me ya faru ranar?"
Cikin matsanancin kuka ta ce, "A ranar ne komai ma ya faru tsakanin ni da ya Abdullahi." Shiru ta ji sa kamar ruwa ya ci sa, tun tana sa ran zai yi magana har ta cire rai, don haka ta ɗago kanta ta kalle sa. Fuskarsa babu kyan gani a yau, gani ta yi kamar jikinsa na rawa, idonsa kamar garwashi wuta. Don haka ta sunkuyar da kai tana faɗin, "Na san ranka zai ɓaci, shi yasa ban faɗa maka ba tun farko. Sannan ya Abdullahi ya shiga damuwa tun ranar, hankalinsa ya ƙi kwanciya, ya matsa wa kansa sai ya yi aure don guje sake aikata ɓarna. Ni kuwa ban farga ba sai da na fara son ka. Yayin da Abdullahi tun da ya ji an ɗaura aurena da kai hankalinsa ya sake tashi. Yayi Umar, ka ce wani abu mana, ka min shiru." Hannu ya sa ya share hawayen da ya zubo masa, sannan ya ɗaga ta daga jikinsa cikin sanyin murya ya ce, "Me yasa baki gaya min ba? Tun kan wani abu ya shiga tsakanina da ke, da na bar masa ai." Hannu ya sa ya ɗan daki bakinta tare da faɗin, "Da surutun banza ne da kin faɗa ko? Na rasa yadda zan yi ne, na rasa yadda zan yi in buɗe bakina in ce maka yaya Abdullahi ne ya kusance ni tun kafin aurenmu, ina jin nauyin hakan." Wannan maganar sauka ta yi a kunnen Umma. Wannan maganar sauka ta yi a kunnen Umma da Inna da ke dosowa ɗakin, duk da cikin kuka take bai hana su jin zancen ba. Cak suka tsaya, dattijo kuwa kan Asma'u ya riƙe yana faɗin, "Yi shiru, kar wani ya ji, kar ki ƙara maimaita wannan kalmar, ya wuce kawai. Ina fatan dai baki taɓa gaya wani ba." "A'a." "To na roƙe ki, ki goge sa a cikin ranki. Wannan abin da ya faru tsakaninku ƙaddara ce, domin ba halin shi ba ne, ni shaida ne. Haka ni ma aure na da ke ƙaddara ce, haka ke ma Asma'u, Abdullahi ya shaide ki bayan idonki. Idan na ce baki da kunya, ce min yake wasa ne akan, don haka ba na zargin ki. Shi yasa da na same ki haka hankalina ya tashi. Da alama kiran da na wa Abdullahi ina tambayansa su waye samarinki ne ya ɗaga hankalinsa. Wataƙila ya taho yana tunani. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Hawaye ya share sannan ya koma ya zauna. Asma'u tsaye kanta a ƙasa tana ci gaba da share hawaye. Umma da Inna kuwa juyawa suka yi zuwa ɗakin Umma. Tuni Inna ta fara kuka yayin da Umma take murmushi kawai. Ba ta yi mamaki ba domin ta zargi hakan. Asma'u a tsaye tana wasa da hannunta cikin zubar da hawaye ta ce, "Yayi Umar, kai kar kai fushi da ni. Wallahi tun sanda na fara son ka na shiga damuwa kuma ba ni da wani walwala har yau. Ina jin ka sosai cikin jinin jikina. Na gaya maka ne don na samu sukuni. Don Allah duk hukuncin da za ka min, ka min, amma kar ka rabu da ni." In rabu da ke ni kuma in yi yaya?" Shiru ta yi tana satan kallonsa. Miƙewa ya riƙo ta ya rungume. "Ba zan rabu da ke ba. Ina son ki fiye da tunaninki. Duk abin da kika ga ina miki ɓacin rai ne. Da ƙyar nake iya nuna miki ɓacin raina. Kuma na san idan muna tare Abdullahi zai yi farin ciki ko da baya duniya. Shikenan mun gama. Ki je gurin Umma, zan huta." Gyara kwanciya ta yi jikinsa, a nan zan zauna. Haka suka wuna a ɗaki, kowanne fakar idon ɗan uwansa yana share hawaye. Wannan ranar ba su fito ba sam, a ɗaki suka yi sallah. Sarai yake jin zuciyarsa domin ya fahimci damuwar ɗan uwanshi kuma ya yafe masa. Sannan ya sa a ran shi zai gina masallatai har uku ladan ya isa gare sa, don haka yake jin sa wasai, bai da sauran baƙin ciki sai na kewan Abdullahi. Wannan daren rungume da juna suke sosai, su kaɗai suka san amfanin abin. Dattijo bai yi minti 20 ba tare da ya sumbaci Asma'u ba ko kaɗan, ya bar jin haushinta. Kasa bacci yayi, tausayi take bashi sosai, gani yake kamar idan yayi baccin za a sace ta. Jin ta shiru ya sa shi faɗin, "Kin yi bacci ne? Ido na biyu ban jin bacci." Wai na ce ba? Ina jin ka. Cewa na yi tsakanin ni da ke wa ya fi son wani? Cikin sauri ta ce, "Ni ce kai? Ina, anya kuwa? To tashi ki gani." Ɗagowa ta yi zaune, kumatunta ya nuna mata, "Yi kiss ɗina a nan. Na miki ya fi a ƙirga, baki min ko ɗaya ba." Bakinta ta kai ta sumbace sa kamar yadda ya ce, sannan ta ƙara kai baki ta sake ɗan cizon gurin. Rintsa ido ya cikin murmushi tare da faɗin, "Halin ki na nan ko? To oya tashi mu je ɗaki, dare yayi." Ranar Umma bata ga idon Asma'u ba har bacci ya ɗauke ta. A cikin fili ta ce, "Munafukai, munafiki, wato Dara ta ci gida, kun ji shi mulumbuƙi."
Zai kalallame yarinya da daɗin baki. Wannan ai shine baya ba zani. Allah ya kai mu safiya, zaka gane baka da wayo yau. Yau yaro. Cikin wannan daren dattijo ya samu nutsuwa da Asma'u a karo na biyu, sai dai yau ɗin ma kukan zafi Asma'u ke yi tare da ture sa iya ƙarfinta, duk da cewa ta yi kewansa sosai, amma yana shigarta ta ji komai ya ƙwace mata. Sosai ya bata haushi irin yadda yake magiya tare da share ta sam, don haka ko bayan ya nutsu bata bar kuka ba, duk da cewa ta yi farin cikin ganin ya sauko har ya shiga gurin da yake ƙin shiga a da. Sosai ya riƙe ta cikin kunnenta yake gaya mata, "Me haka? Maimakon me haka ma, maimakon ki dinga bani goyon baya sai kina noƙewa, don Allah kina bani goyon baya, abin ya fi armashi, ko ba haka ba?" Cikin kuka irin na shagwaɓa ta ce, "Ni armashi bayan ina jin zafi?" Hawaye ya share mata tare da cewa, "To ya isa, bar kukan, zaki saba a hankali." Cikinta ya shafa sannan ya sake kallon ta ya ce, "Ina son abin da ke cikin nan sosai, amma fa zai ɗan rage min jin daɗi kaɗan ta wani ɓangaren." "Ban gane ba," Asma'u ta tambaya. "Ina nufin ta wani ɓangaren ya yi saurin zuwa, ta wani ɓangaren kuma bai yi sauri ba. Amma in ɗan tambaye ki mana." "Ina jin ka." "Daga an ɗan taɓa ki kawai sai kika kama yin ciki?" Sinne kai ta yi cikin jin kunya ta ce, "To ya Umar, ni na ma kaina da zan ji kunya?" "Au, ba ke kika yi ba, waye ne ya yi to?" Shiru ta yi tare da ƙara tura kanta cikin jikinsa. Ganin haka ya sake cewa, "Waye ya miki to?" "Ka gani dai yaya Umar, mu bar maganar nan, salon kuma in yi magana ka ce bani da kunya." "A'a, sam wancan lokacin ya wuce, yanzu in dai ni da ke ne, ki faɗa duk irin maganar da kika ga dama, kowace irin fitsara ce ki, ni mijinki ne, ai ke na gama gane ki, wajen tsiwa kika fi auki, amma tsiwar ma ba zan hana ki ba tunda halinki ne, ni ma ina da nawa halin, domin duk ran da kika min tsiwa sai kin gaya wa mai garinku." Cikin murmushi ta ce, "Dukana za ka yi halan?" "Ni ai in dai ba dukana za ka yi ba, babu abin da zai dame ni." Tam sam, to shikenan, zan yi sosai in saka taushe ki, zan yi sosai in sakar miki nauyina. "Lallai ma kashe ni za ka yi kenan." Juyawa ta yi ta kalli ɗakin, gari ya waye har rana ta fara fitowa, ta ce, "Yaya Umar, tun jiya da safe da na dawo da na kawo mana abin karya ban sake fita ba, kuma ba mu ci komai ba tun jiya. Umma ma bata aiko mana abinci ba, ko dai tana ɗaukan ba ma gidan ne?" Yar dariya yi sannan ya ce, "Tana sane sarai, kawai ba ta son ta takura mana ne, kuma ta san inda muna buƙatar abinci za mu yi magana." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.